An fara approve na waɗanda suka nemi tallafin bashi na Nigerian Youth Investment Fund, wato NYIF. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Hikima TV. Kada ku manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyon mu a koda yaushe da zarar mun ɗora. A ranar Litinin ne a Nigeria aka ba da ko kuma aka fara approve na waɗanda suka cike tsarin Nigerian Youth Investment, wanda a baya na kawo muku bayanin yadda ake rijistar da kuma yadda ake yi suke turowa da verification code da kuma yadda za a kammala sauran cikewa. To a yanzu alhamdulillahi, a Litinin da ta gabata an fara approve, duk da ma wasu an riga da an fara musu. Waɗanda suka rijista da CAC, wato waɗanda suke da CAC number na kamfani, ana ba su ne, ana approving ɗinsu ne na za a ba su daga miliyan 3 abin da ya ƙasa. Sannan waɗanda ba su yi rijista da CAC ba, su kuma daga 500,000 zuwa ƙasa. An fara approving ne domin ga waɗanda suka kammala cike shi ainihin bashin nan kamar yadda muka nuna muku, wato yadda ake cikewan, tunda kun san shafin nasu da yana da matsala, amma an samu wasu sun cike. To waɗanda suka cike, yana da kyau suna bibiyan profile ɗinsu, wato su yi login, su shiga, su je su bibi profile ɗinsu, za su ga an fara approve. Sai kana yawan dubawa, wani lokacin ma kuma turo maka saƙo ta Gmail. Idan ba su turo ba, kana yawan duba anan, za ka ga an yi approve ɗinka. Duk wanda ya san ya kammala cike, to ya ci gaba da duba profile ɗinsa, insha Allahu zai ga shi ma sun yi approve ɗinsa. To sai dai na san wasu za su ce, me yasa har yanzu mutane, ko a ce miliyoyin mutane, sun kasa samun dama domin su cike bayanin nasu, wato su cike, su karɓi, su samu an yi approve na wannan tallafin nasu? Tun lokacin da aka fara tura mutane saƙonni, to sai mutane suka yi yawa akan manhajar. To tun daga lokacin kuma sai manhajar, wato shi shafin nasu kenan, ya samu matsala, saboda kasancewar miliyoyin mutane sukan shiga a lokuta da dama sukan shiga, hakan ne yasa shafin ya nauyi. So har zuwa yanzu dai akwai dubunnan mutane waɗanda ba su kammala cikewa ba. So amma shafin nasu dai an fi tunanin daga shafin nasu ne, kasancewar yana nuna "server not available", wato daga shafin nasu. To sai dai kuma akan samu lokacin da ake iya ziyartar sa, wato kamar cikin dare daga ƙarfe 1, 2, 3 ana iya ziyartar sa. Idan Allah sa sun turo maka da wannan, to sai ka je ka gwada ziyartar sa, ka je ka yi login, ka sa kamar da yadda muka gabatar da bayani a farko. Saboda haka yana da kyau ka ci gaba da gwada, duk da ana cewa za a rufe on 28, amma har yanzu shafin dai yana guda, sai dai kuma yana kan nauyi. So sai dai a je a ci gaba da gwadawa dai, kasancewar akwai waɗanda suka cike da dama kuma an yi approve ɗinsu, amma kuma har yanzu ba a samu dama an kammala rijistan ba, wato an kammala cikewan ba. To idan ka san ba kammala ba, sai ka hanzarta kana ƙoƙari kana gwada, domin yanzu haka an fara approve. Waɗanda suke da CAC ana ba su ne daga miliyan 4 ake badawa zuwa ƙasa, wato waɗanda kuma ba su da CAC daga miliyan 4. Saboda haka insha Allahu duk wani abu da ba a gane ba sai a mana tambaya. Sannan kuma waɗanda ba a turo musu ba, sai su bi hanyar da muka ba da domin a ci gaba a tura musu in har Allah sa da rabo. So ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Duk wanda yake da neman ƙarin bayani ko tambaya, sai ya ajiye mana a comment section. Mun gode, Allah ya sa mu dace.